الرحمن الرحيم. الحمد لله جل وعلا ذو الأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على عبده وحبيبه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. أما بعد، Bayan uwa, ga gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatun mu a satin baya mun kare babin da ya ce ma ja fi himayatul Mustafa janabat tauhid sallallahu alaihi wa sallam. Abin da ya zo game da ba da kariyan da manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ya yi ma ɓangaren tauhidi. Ciki mun faɗi cewa an zo ana ƙoƙarin yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yabo da kirari, ya ce a bari, ya kuma nuna shi baya sha'awa. Da aka ce mishi shugabanmu ɗan shugabanmu, ya ce Allah ne shugaba. Wannan yana bayyanar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya son sa na gaskiya ba kirari kawai yake yi ba, abin da yake yi shine yana biyayya ne. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi karɓaɓɓe ne a wajensa kuma yardajje ne. Mun yi bayani a baya cewa wasu mutane sun je sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna son Allah. Sai Allah ya saukar da aya ya ce, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ya ce in kun kasance kuna son Allah to ku mun biyayya. Kenan mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, mai son Allah na gaskiya yana biyayya. Idan ka cika baki ka ce kana son Allah, kana son manzon Allah, amma baka biyayya, kai makaryaci ne. Wannan shine siffan munafukai. Munafukai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi ta cika baki cewa suna son Allah, suna son manzo, suna wa manzo biyayya, amma a aikace ba sa yin haka. Saboda haka har yanzu duk mutumin da ya ce yana son Allah, yana son manzo da gaskiya, to ya yi biyayya. Wa yaquluna amanna billahi wa bi rasulihi wa ata'na, suna riƙa cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzo, kuma muna biyayya. Kuma yatawalla fariqun minhum min ba'di zalika wa ma ulaika bil mu'minin. Sannan wasu ɓangare daga cikin su bayan wannan kuma sai su riƙa juya da baya, in an ce su zo ga hukuncin Allah ga na manzo sai su ki. Shine Allah ya ce to waɗannan ba masu imani ba ne, ma'ana ƙarya suke yi. Sai bi sabon babin da muke ɗorawa a yau, babi na 66. Ma ja'a fi qaulillahi ta'ala, abin da ya zo game da maganan Allah ta'ala da ya ce, wa ma qadarullah haka qadari, ba su girmama Allah mafi gaskiyan sanin girman Allah ba. Wal ardu jami'an, ƙasar nan duk gaba ɗaya, qabdatuhu yawmal qiyama, damƙan Allah ne subhanahu wata'ala ran alqiyama. Was samawati, sammai kuma duka guda bakwai, maduyatin bi yamine, Allah ta'ala zai tattara su a hannun dama ma ya nade. Subhanahu wa ta'ala, tsarkin Allah ya tabbata kuma Allah ya ɗaukaka. Amma ya shirkun kan abin da suke masa abokin tarayya da shi. Abin da kake fahimta a nan shine duk wanda ka samu yana ma Allah abokin tarayya, yana cewa kuma Allah ta'ala yana saukowa a duniyan nan, Allah yana shiga jikin mutum, Allah yana rikidewa ya zama wani abu. Ko ya dubi duk shirme da ya ga dama ya ce abin Allah ne, bai san wane ne Allah ba ne. Amma idan ya san wane ne Allah, to Allah ya fi ƙarfin a yi masa haka. Idan misali mutum yana da rashin kunya misali, dalili ya kai shi gaban kwamishinan 'yan sanda ko shugaban sojoji, ga kuratan suna a tsatse da bindigogi, a tunaninka zai iya rashin kunya a wurin? Me yasa?
Saboda ya san wannan zai sa a mishi mugun aiki. Saboda haka sai tsoro bai yi abun ba. Kamar haka Allah subhanahu wataala yana ji yana ganin ka duk inda kake. Kuma duk abin da kake gani ko kake aikatawa, ya san kana aikatawa. In ka ga yayi shiru ya barka, yana jira ka zo ka shiga hannunsa ne, amma ba ka fi ƙarfin Allah ba ne. Wannan ayar, insha Allah, za mu ji dalilin saukar da ita a karatun a gaba. Daga Ibn Mas'ud, hadisin ya ce an Mas'ud radiyallahu anhu qala: جاء حبر من الأحبار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد، إنا نجد أن الله يجعل السماوات على إصبع، والأرضين على إصبع، والشجر على إصبع، والماء على إصبع، والثرى على إصبع، وسائر الخلق على إصبع، فيقول: أنا الملك. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه تصديقا لقول الحبر. ثم قرأ: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. An karɓo daga ɗan Mas'ud Abdullahi radiyallahu anhu ya ce, wani babban malami cikin manyan malaman Yahudawa ya zo ya sami manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a zaune tare da sahabbansa. Sai ya ce da shi, ya Muhammad, mu mun samu a cikin littafinmu an ce Allah ta'ala zai sanya sammai guda bakwai nan lokacin alkiyama duka akan yatsansa guda ɗaya. Kasai guda bakwai duka zai tara su akan yatsansa guda ɗaya. Bishiyoyi duka na duniyan nan Allah zai tara su akan yatsa ɗaya. Ruwa, tekuna, su teku duka Allah zai tara su akan yatsa ɗaya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fashe da dariya. Ok, to a ƙarshen hadisin ya ce sauran halittu, no, ƙasa, sararin wannan ƙasan filin nan Allah zai sanya su akan yatsa ɗaya. Sauran halittu baki ɗaya Allah zai sanya su akan yatsa ɗaya. Sai ya ce, ni ne sarki, ni ne mai mulki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya har an ga haƙorinsa fiƙansa, ya fashe da dariya saboda gaskata maganan da wannan mutumin ya faɗi. Ba Yahude dai kai ka san ba musulmi ba ne ko? Amma lura haka da ya faɗi gaskiya, manzo ya nuna cewa abin da ya faɗi gaskiya ne. A daidai lokacin kuma sai manzo ya karanta wannan ayar: ba su gaskata Allah haƙiƙanin, ba su girmama Allah haƙiƙanin girman Allah ba. Ai ƙasa gaba ɗaya damƙa ɗaya Allah zai yi mata, sammai duka Allah zai tattara su a hannu ɗaya. To a nan kai ko ba a yi maka bayani ba, idan an ce maka duk girman duniyan nan Allah zai tattara su duka za su zauna a hannu ɗaya. Daga saman nan, sama ta ɗayan nan da kake gani, har sama ta bakwai Allah zai tattara a tafin hannu ɗaya. To ya girman Allah yake? Waye zai iya kwatantawa? Babu. To idan wani gaula ya ce maka Allah yana sauka a jikinsa, ka gane wawa ne kenan. Ko in wani wawa ya ce kai ma Allah ne, ka san mahaukaci ne, ba mai hankali ne. Saboda Allah ya wuce haka, Allah ba abun wasa ba. Idan wani ya ce maka wannan hoton na Shehu, Allah yana sauka yana tajalli a jikin hoton, ga wannan mahaukaci ne, ba shi da hankali, bai san abin da Yahudawa sun fi shi hankali. Tayyib, wannan a bayyane yana nuna mana cewa lallai girman Allah ba kaɗan ba ne. Tayyib. Wa fi ruwayatin li Muslim, cikin wata ruwaya ta Imam Muslim, wal jibal, duwatsu, Wa shajar, da bishiyoyi, ala isbu'in, duka Allah zai tara su akan yatsa ɗaya. Summa yuhizzuhunna, sannan sai ya girgiza su. Fa yaqulu, sai ya ce, anal malik, ni ne mai mulki, ana Allah, ni ne abun bauta. A lokacin kowa ya mutu, ba wani mutum ya rai, kowa ya zama gawa. Wa fi riwayat lil Bukhari, cikin wata ruwaya ta Imam al-Bukhari, yaj'al as-samawat ala isbu'in, Allah zai sanya sammai duka akan yatsa ɗaya. Wal ma wastara, ruwa da ƙasa, ala isbu'in, akan yatsa ɗaya. Wasa'irul khalq ala isbu'in, sauran halittu duka akan yatsa ɗaya. Akhrajahu Bukhari da Muslim suka fitar da hadisin. Wannan duka yana gwada maka cewa lallai girman Allah ba kaɗan ba ne, kuma Allah ba abun wasa ba ne. Duk ƙazaman da suke faɗin maganganunsu na ƙazantar nan, abin da ke sa su faɗin wannan, da farko dai gaskiyar magana, su sun gaji musulunci ne kawai, saboda da kakansu da su babansu musulmi ne, da wannan ne suka zama musulmi. Ina tabbatar maka kila da ba don sun gaji musulunci ba ne, irin waɗannan ba ma za su yi musuluncin ba. Da sun tashi sun ga a gidansu da garinsu da unguwarsu da duk waɗanda suka sani suna yin musulunci ne, saboda haka wajensu sun gada, sun gaji addinin musulunci, shi yasa suke yi. To a wannan mutumin da ya gaji addinin musulunci yasa yake yin musuluncin, baya neman dalili na hakikanin abubuwan da yake faɗi, ai kaga shi ma musulmi ne kawai a baki. Irin su ne ranar alkiyama, ko idan mutum ya mutu an sa shi a kabari an tambaye shi, waye Ubangijinka? Sai ha ha la adari. Me za ka ce game da mutumin da Allah ya aiko cikinku? Ha ha ha, aqulu kama yaqulu nas. Ni ma yadda na ga mutane suna faɗi haka ni ma nake faɗi, shi ma bai sani. Kuma a duniya musulmi ne. Ire-iren waɗannan su ne munafukan da a cikin kabari ana musu azaba. Saboda haka ka daddage ka san bar wutan mai ya fito. Yawwa, bar shi da hasken nan ya fito. Ka iya fahimta a 100% cewa duk mutumin da ya san musulunci kuma yana yin musulunci na gaskiya, yana zuwa wuraren da ake karantar da mutane addinin musulunci, insha Allah ba zai yi irin waɗannan tabargazan ba. Mutumin da za a ce mishi Allah yana saman sama ta bakwai, ya ce Allah yana ko'ina, ai gaula ne. A nan irin girman Allah nan da muka yi bayani, to ya ta ina ne Allah zai zauna a duniya? Fi sabilillahi dai. Idan dai duk duniyan nan Allah ta'ala zai tattara duka duka, ko tekuna za su zauna a yatsa ɗaya, bishiyoyi duka na duniya za su zauna a yatsa ɗaya, duk sauran abubuwan duniyan nan da kake gani za su zauna a kan yatsa ɗaya, saman nan duka za su zauna a kan yatsa ɗaya. Haba, fi sabilillah, ya girman yake kenan? Kuma ka ce zai zo ya zauna a duniya, ta ina zai zauna a duniya? Duniya Allah ya yi mabayi ne gida. Abinda hadisai sun nuna game da saukowan Allah, yana sauka zuwa saman duniya ne, ba yana zuwa nan duniya ba. Duniyan nan ba ta da darajar komi a gun Allah, ba ta bakin komi. An yi gidan bayi ne, mu bayi mu ne ya yi mana mu zauna a ciki, amma ba wai duniya wani abu ne a gun Allah mai kyau ba. Ka yi la'akari duk yadda kake ganin irin gidajen su gwamna, irin gidajen su shugaban ƙasa, irin gidajen manyan masu kuɗi, duk da haka ba Allah ya ce ma mutumin da ya leƙa aljanna, ya ce da za ka leƙa wurin, da za ka ga na'iman wa mulkan kabira. A nan manzo ya sake nuna cewa duniyan nan ba ta da darajar komai, ba ta wuce fiffiken sauro daraja a gun Allah ba. To a nan idan ka fahimci duniyan nan ba komi ne a gun Allah ba, to Allah zai zo duniyan nan ya yi menene? Ko dai kana tunanin daga inda Allah yake a saman sama ta kwai ba zai san me yake faruwa a duniya ba sai ya sauko? In kuwa ba haka ba ne, to zai zo ya yi me a duniya? Duk abin da kuke yi yana sani, yana da mala'iku ma'aikata. Duk abin da yake son ya faru zai ce abin ya faru, zai faru. To zai zo ya yi me?
Ya kamata hankali ya riƙa yin aiki. Wani abun baya buƙatar sai an karanta aya ai. Lafiyan hankali ma zai iya nuna maka gaskiyar magana. Allah ba abun wasa ba ne. Duk wanda ke irin waɗannan maganganun yana ta yi, Allah yana jiran shi amma dakata, in ya mutu bai daina ba zai gaya muku. Yanzu wannan la'anannen yaron awon yana nan shi da shi da mutanen shi cewa suke komi Allah ne. Ka ji kazami fa, yana kashi da fitsari ba, amma wai komi Allah ne. Allah ba haka ba ne. Allah ya sa mu gani. Tayyib, Imaduddin bin Kasir ya zo fassara wannan ayar sai ya ce, me yasa aka kake wutar na a bar shi a kunne ma?
Ana gyara ne.
Eh?
Gyara na yi.
Yana ba da damuwa ne.
Eh, an gama.
Imaduddin ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya zo wannan fassara wannan ayan sai ya ce, ya qulu ta'ala, Allah ta'ala yake cewa, ma qadar al-mushrikuna Allah haka qadarihi. Masu shirka, masu yi ma Allah abokin tarayya, su ne ba su girmama Allah haƙiƙanin yadda girman Allah yake ba. Ma'ana a nan abin da ya sa suka yi ma Allah abokin tarayya, shi ya sa ce hatta abadu ma'budan ghairuhu, har sun je suna bauta ma wani abun bauta koma bayan Allah. Da a ce sun san darajar Allah, sun san girman Allah, ba za su je su bauta ma wani Allah koma bayan Allah ba, domin Allah baya so, kuma Allah ya fi ƙarfin abun. Su Allah ya fi ƙarfin su, Allah ya fi ƙarfin duk duniyar nan, tun da shi ne ya yi duniyar da abin da ke ciki. Da a ce sun girmama Allah haƙiƙanin girmama Allah, ba za su bauta ma wani Allah ba. Kai fi sabilillah, idan an ce kai kana bukatan wani ya riƙa baka kuɗi, sai kuma ga wanda yake da wadatan kuɗi sosai da sosai kusa da kai kuma zai baka, sai ka ƙyale shi ka je gun wanda ba shi da shi, ka je kana roƙo. Don Allah, ka san darajar mai kuɗin nan, ko ka amince cewa yana da kuɗin, ko ka amince zai iya baka? Ai idan ka san yana da kuɗin, kuma ka san darajar shi, kuma ka san tabbas zai baka, ba abin da zai kai ka gun wanda ba shi da shi. Wane ne a cikin waɗanda ake ma Allah abokin tarayya da shi yana da wani abu? Babu. Ba wanda ke da komi, shi ma Allah ne ya halice shi. Ƙarshe ma dai Allah ya ce amwatan gayar ahaya, matattu ne gumakan. Duk gumakan da ake bauta musu, duk su hoton Shehu matattu ne. Ko Shehu na da rai ne? To kuma ka ƙyale Shehu, ka ƙyale Allah, ka koma kana kiran Shehu. Wani irin bala'i ne haka? Shi Shehu kuma fa ba shi a duniyar nan. Ka je shi ma shehun a taƙaice san je ba shi kake kira ba, hoto kake kira. Hoto ne an manna, ka zo ka ce ma hoto ya biya maka buƙata. In dai har kana da lafiyan ƙwaƙwalwa, hoto na biya wa mutum buƙata ne? Allah ya sa mu gani. Imaduddin Ibn Kasir ya ce, wa huwa al-azim alladhi la azama min. Alhali kuwa Allah shine mai girman da babu wanda ya kai shi girma. Allah ya fi kowa girma, ba girman daraja kaɗai ba, a'a, haɗa girman halitta, haɗa girman wurin zama. Allah ya fi kowa da komi da komi da komi, ba abin da ya kai Allah. Allah ne ya abu. To ya kuma za ka zo kana bauta ma bawan Allah, ko kana roƙon bawan Allah ya maka abin da Allah ne ke iya yi? Shi ma mabukaci ne a gun Allah. Kai mabukaci, ka je gun mabukaci, me za a yi? Ka taba ganin mai bara ya je gun mai bara ya ce ya bashi? Allah ya samu gani. Alqadiru ala kulli shay, Allah shine mai iko akan dukkan komai. Almalikul kulli shay, Allah ne mamallakin dukkan komai. Wa kulli shay'in ta taqahrihi, duk wani abu da kai gani yana ƙarƙashin fin ƙarfin Allah ne, wa qudratihi, da ikon Allah. Allah ya fi ƙarfin abun, kuma abun yana rayuwa ne a ƙarƙashin ikon Allah. To ka ƙyale Allah ka koma gun abun, ai ka zama mahaukaci kenan, ba mai hankali ba ne. Tayyib, Malam Mujahid da ya zo fassara wannan aya ya ce, nazalat fi Quraishin, Allah ya saukar da wannan aya ne akan mutanen Qurayshawa. Wa qala Saddi, Malam Saddi ya ce, ma azamu haqqa azamatihi, ba su girmama Allah haƙiƙanin girman Allah ba ne. Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya ce, law qadaruhu, da sun girmama Allah haka yadda haƙiƙanin girman Allah, ma kazzabuhu, da ba su karyata Allah ba.
Allah ya aiko manzo, ya ce su bi manzo, sun karyata Allah, sun karyata manzo, sun ƙi ma Allah biyayya, sun ƙi bauta masa shi kaɗai, suna ƙoƙarin faɗa da manzo. Tabbas ba san Allah ba, ba san kuma darajar Allah ba. A yanzu ko mutum yana ikirarin musulunci ne, amma kuma yana yarda da cewa wani abu yana nan wanda wani bawan Allah ne zai yi masa, bawan Allah ma gawa. Ko wannan fi sabilillah, ai iyakar hauka kenan, bai san darajar Allah ba. Da ya girmama Allah da gaskiya ba zai yi haka ba. Ali bin Abi Talha ya faɗi, ya rawaito daga Ibn Abbas ya ce, humul kuffar, su ne kafirai, allazina lam yu'minu bi qudratillah, waɗanda ba su yi imani da ikon Allah alaihim akan su ba. Faman amana, duk wanda ya imanin anna Allah ala kulli shay'in qadir, lallai Allah mai iko ne akan dukkan komai, faqad qaddara Allah qadari, haƙiƙa ya girmama Allah, haƙiƙanin girmama Allah. In ka yarda cewa komai Allah ne ke yi, ka girmama Allah. In ka yarda cewa akwai wani abin da wani zai yi maka koma bayan Allah, to baka girmama Allah ba, ka yi shiru. A nan kaga waƙe-waƙen da ake yi duka sun zama shirmin banza, ba wani abin la'akari ba ne. Kawai in kana son ka girmama Allah, ba sai ka waƙa za ka yi ba, ka yarda cewa Allah ne mai iko akan dukkan komai, kuma ba a baki ba. In ka faɗi, ka tabbatar har a zuciyarka, tabbas haka ne, ka yi imani. To mutane saboda rashin imani da Allah da rashin yarda da shi da rashin sanin cewa komai Allah ne ke yi, mutum zai nika gari tun daga Lafiya ya kama hanya ya je har Kaula, ya je ziyaran shehu, yana son ya samu albarkacin shehu. Albarkacin shehu zai yi masa kaza, albarkacin shehu zai yi masa kaza. Abin da zai ce maka, saboda shehu mai albarka ne, ya je neman albarka. To komai albarkan shehu dai, in za a samu sakamakon albarkan, ai daga gun Allah ne. A garinku kuma akwai masallaci, akwai alkur'ani kila a gidanku. Duk waɗannan albarkan su bai ishe ka ba sai ka je na shehu. Fi sabilillahi. Wannan batan basira da rashin sanin darajar Allah ne. Ka san fatawan malaman musulunci sun ce in ka yi ba ka ce ka yi alkawalin cewa za ka je wani masallaci ka yi sallah don Allah. Sun ce in masallacin ba masallacin Makka ba ne, wato ɗakin Ka'aba, ba kuma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina ba, ba Baitul Muqaddis ba, suka ce duk masallacin duniya da na garin ku duka ɗaya ne, ba su da bambanci. Kai sallan a masallacin unguwar kogi. To wanda ya nika gari tun daga Lafiya ya kama hanyar Kaula ya je, me yake so a wajen? A nan in ya roki Allah, Allah ba zai ji ya amsa masa, ya biya masa buƙata ba. Idan ya je wajen kabarin shehu shine a wajen shine buƙata zai iya biya. Idan wannan ne a zuciyar shi, to kenan ya yi imanin cewa sai Allah ya sai mutum ya kama kafan shehu sannan Allah ya biya masa buƙata. Idan ba haka ba ne, to na menene zaka kama kashe kuɗinka, ka ba kanka wahala, ka kama dogon tafiya yin wannan abin da ba ladan duniya ba na lahira, shi nan banza da wahalan banza, sai dai a ce ka je yawon buɗe ido. Allah ya sa mu gane. Tayyib. Wali Muslim an Ibn Umar radiyallahu anhuma marfu'an: يطوي الله السماوات يوم القيامة ثم يأخذهن بيده اليمنى ثم يقول: أنا الملك، أين الجبارون، أين المتكبرون؟ ثم يطوي الأرضين السبع ثم يأخذهن بشماله ثم يقول: أنا الملك، أين الجبارون، أين المتكبرون. A ruwayan Imamu Muslim daga Abdullahi bin Umar, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ranar alkiyama Allah zai naɗe dukkan sammai, duk sammai guda bakwai nan Allah zai naɗe su sai ya aje su akan hannun dama. Duka sama ba zai naɗe su gaba ɗaya sai ya aje su a hannun dama. In ya aje su a hannun dama sai ya ce, ni ne mai mulki, ina masu taurin kunne? Shuru. Ina masu girman kai? Shuru, ba mai magana. Sai ya sake naɗe ƙasan duka guda bakwai, duka ƙasa guda bakwai, sai ya tattara su duka sai ya ajiye a hannu hagu. Sai ya sake cewa, ina masu taurin kunne?
Ina masu girman kai? Ni ne sarki. Shu ba mai magana. To fi sabilillahi, tafin da ba duniya ba, ba Najeriya ba, ba jihar Nasarawa ba, daidai unguwan nan kawai, ba duka Lafiya ba, daidai unguwan nan, tafin hannun da za a ɗora unguwan nan kawai a kan tafin, ya girman mai tafin yake? Kar ka je da nisa, ka ce daidai masallacin nan, tafin hannun da za a ɗora masallacin nan a kan shi, ya girman mai tafin hannun yake? To balle a ce duk duniya Allah zai tara tun daga ƙasan nan har ƙasa ta bakwai da duk abin da ke ciki, zai tara su ya ajiye a tafin hagu. Duk sammai da duk yawan girman saman nan da Allah zai tara su duka guda bakwai a hannun dama ya riƙe su haka. Fi sabilillahi, ya girman Allah yake kenan? Mutumin da ya san darajar Allah da girman Allah ya kamata ya ce Allah yana zuwa duniya ne ya zo ya yi maka me zai zo a gidan bayi? Ka taba jin labari gwamna ya je ya zauna a gidan fursuna? Allah ya samu gani. وروي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ما السماوات السبع والأرضين السبع في كف الرحمن إلا كخردلة في يد أحدكم. An karɓo daga Ibn Abbas, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce, menene zaka kwatanta kamar a ce me sama ta bakwai, wato sammai guda bakwai, me ƙasai guda bakwai, idan har za a ɗauke su a aje su a tafin Allah mai rahama, bai wuce kaman ƙwayan komayya, kaman a ce ƙwayan da bai kai ƙwayan gero girma ba, kaman shi ne a tafin hannun ɗayan. To don Allah, ya girman Allah ne yake, jama'a? Ya kwakwalwar mutum zai iya kwatanta girman Allah? Ba zai yiwu ba. Kaga tsakaninka da Allah kawai girmamawa da jin tsoro da jin kunya, ya zama wannan shine ke gudana tsakaninka da Allah. Tsakaninka da Allah kana girmama shi, tsakaninka da Allah kana jin tsoronsa, tsakaninka da Allah kana jin kunyarsa, kar ka yi abin da baya so. Kana sanin cewa duk inda kake da duk abin da kake yi yana ji yana ganin. Wannan ne ya kamata ya riƙa gudana tsakaninka da Allah. Amma ka ce ka iya sanin daidai girman Allah, ƙaryanka. Ka yi rashin kunya ka faɗi magana rashin girmamawa ga Allah, wannan hauka ne, ba ɗabi'ar mai hankali ba ne. In kuma na taƙaita na ce to tsabar jahilci ne. In ba tsabar jahilci da wawanci da rashin lissafi ba, Allah ya wuce duyan da tunanin ka yake. Kai ko a ce ba mu zo mun yi ta bayani akan girman Allah ba, mu ce ka san cewa wanda ya yi duniyan nan duka Allah shi kaɗai ne. To ko saboda girman aikin nan da iya yi ba babba ne. Ya gwamnan Kaduna da ya sauka yake, El Rufai, ai ba shi da girman jiki ko? To amma tun da shi gwamna ne, ba ka gani yadda mutane ke yi da shi, ba ka gana girmama shi sosai ba. Me yasa haka? Saboda an san cewa duka jihar Kaduna, duk girman jihar, shi ne shugaba. Amma fa shi wata rana zai bari kamar yadda yanzu ya bari ko? Amma a matsayin shi na wanda shugaba ne kawai na lokaci ƙayyadadden lokaci, shekara 8 kaɗai, wanda ya gama ya bari, amma saboda sanin shi ne shugaban jiha ana girmama shi matuƙar girmamawa kuwa, har da kila zai buƙaci wani ya masa sujada zai faɗi ko. Fi sabilillahi, idan mun iya sanin cewa wannan duniyar duka Allah ne shi kaɗai ya yi duniyar, to wannan kawai ashe Allah nan bai cancanci a girmama shi, a jikin shi, a daraja shi ba, a bauta masa shi kadai ba? Allah ya sa mu gani. Wa qala Ibn Jarir, Ibn Jarir ya ce, haddathani Yunus, eh daidai nake, haddathani Yunus akhbarana Ibn Wahab qala qala Ibn Zaid haddathani abi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ما السماوات السبع في الكرسي إلا كدراهم سبعة ألقيت في ترس. An karɓo daga Ibn Jarir ya ce Yunus ya ba mu hadisi, Ya ce, Ibn Wahab ya ba mu labari, ya ce, Ibn Zaid ya bani hadisi daga baban shi, ya ce, babana ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sammai bakwai ba su zamo ba idan za a sa su akan kursiyun Allah face kamar wasu ‘yan sulalla ne guda bakwai da za a watsa a jeji. Na san mutane ai mun san an yi amfani da kuɗi sule-sule nan da su kwandala. To, idan da a ce za a haɗa samai guda bakwai a watsa a wajen kursiyun Allah, kujerun zaman Allah, da a ce za a watsa su a wajen akan kujeran, da za su zamo kamar ‘yan kwandala ne kawai guda bakwai an watsa a jeji. Ba bacewa za su yi ba, to ya girman wurin yake? Ai ya fi ƙarfin tunanin mutum. Kal ya ce, wa qala Abi Dharr radiyallahu anhu, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, mal kursi fil arsh illa ka hilqatin min hadidin ulqiyat bayna zahrai falatin min al-ard. Ya ce, Abu Zarr radiyallahu anhu ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, kursiyu kujeran mulkin Allah da mun faɗi girman shi nan, to shi kujeran mulkin da za a ɗauka a je a jefa shi akan al'arshin Allah, zai zamo kamar ɗan wani ƙarfe ne haka, kamar a warwaro, kamar ɗan a warwaro ne haka, an ɗauka an jefa a jeji. Allah ya sa muna fahimta. Duk wannan yana faɗi maka girman Allah ba kaɗan ba ne, girman Allah na da yawa. Don da kuwa haka ne, Allah ba abun renawa ko abun wasa ba ne. Tayyib. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, bayna as-sama'i dunya wallati taliha 500 amin, wa bayna kulli sama'in 500 amin, wa bayna as-sama'i as-sabi'a wal kursi 500 amin, wa bayna al-kursi wal ma' 500 amin, wal arsh fawqa al-ma' wallahu fawqa al-arsh la yakhfa alayhi shay'un min a'malikum. Akhrajahu Ibn Mahdi an Hammad ibn Salama an Asim an Dharr an Abdullah. An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce, tsakanin ƙasan nan zuwa saman duniya tafiyan shekaru 500 ne. Za a yi shekara 500 ana tafiya, amma kar ka manta tafiyan da ba da jirgin sama ba ne ko mota, balle ka ce ai gashi ana zuwa masu kumba Apollo. A lokacin da yake wannan maganan ba su moto, ba su jirgin sama. Tafiya ne da ake yi a ƙafa ko a kan jaki ko doki ko alfadari ko raƙumi. To ko idan muka ce kai shekara 500 kana tafiya da ƙafa, insha Allah ai tafiyan ba kaɗan ba ne, dogon tafiya ne. To ya ce tsakanin nan duniya da sama tafiyan shekaru 500 ne. Tsakanin saman duniya da saman da ke binta tafiyan shekaru 500 ne. Tsakanin kowane sama zuwa sama na gabansa akwai tafiyan shekaru 500. Tsakanin sama ta bakwai da inda kursiyu kujerar mulkin Allah yake akwai tafiyan shekaru 500. Tsakanin inda kursiyu kujerar mulkin Allah yake zuwa al'arshi, zuwa inda al'arshin Allah yake akwai tafiyan, akwai ruwa, akwai kogi. Shi nisan kogin tsakanin sama da ƙasa, zurfin shi teku ne a wajen, ya kai zurfin shi daga sama zuwa ƙasan shi, ya kai kamar daga ƙasan nan zuwa sama. Wal arshi fawqa al ma, shi al'arshin Allah yana kan ruwa ne. Wallahu fawqa al arsh, shi kuma Allah yana saman al'arshin. To ya girma Allah. La yakhfa alai shay'un, duk da wannan nisan ba wani abin da ke buyan ma Allah Min a'malikum, daga ayyukanku. Duk wannan nisan, duk abin da kuke yi, Allah yana sani, ba wani abin da ke ɓuya masa. Akhrajahu Ibn Wahab. Ibn Wahab ya fitar da wannan hadisin daga Hammad ibn Salama, daga Asim, daga Zarrin, daga Abdullah. Sai bari na ƙara faɗin wani abu na ƙara jin daɗi. Wani lokaci ina bincike, ina karanta labarin masu zuwa saman duniyan wata, yawwa, sai na ci karo da wani labari cewa masu zuwa sama, masu zuwa duniyan wata sun je sun yi dube-dube, sun sa madubinsu mai kawo nisa kusa, sun yi ta leƙe-leƙe, sun gama. Da sun gama binciken, sai sun ɗauka sun zo da binciken a duniya. Da sun zo nan duniya da binciken, sai sun kai shekara 2 suna bincike. Sakamakon da bincikensu ya nuna musu shine sun ga akwai wasu sammai a sama sun kai guda takwas, akwai wasu duniyoyi sun kai guda, su arna ne ba, Turawan Amerikawa ne ba da Turawan duniya. Sun ce sun ga akwai wasu duniyoyi guda takwas banda wannan duniya. Sun ce kuma duniyoyin akwai abubuwa irin wanda suke duniyan nan, akwai bishiyoyi, akwai koguna, akwai duwatsu, akwai abubuwa kamar yadda duniyan nan akwai. Kana ji labarin nan? Sai ɗan jarida ya tambaye mai bayani, ya ce to wajen waɗancan duniyoyin da suka gani, zai yi ɗan adam ya rayu a wajen? Sai sun ce sosai, wurin ma ya fi nan duniyan da, saboda wurin ba tsananin zafi kuma ba tsananin sanyi. Don Allah, na ce maka me suka gani, me zaka ce mu? Aljanna. Ga su kuma an raha kwalelensu ba rama su ga sai sun yi musulunci. Kaga ai wannan labarin yana ƙara tabbatar maka da gaskiyar musulunci. Masu wannan bayanin ba sa sallah, ba su imani da Alƙur'ani, ba su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balle su yarda cewa akwai wani aljanna. Annabi ya ce fil janna samaniyata abwabin, a aljanna akwai gate gate guda takwas. Sai Allah ya sa arne bature ya je sama ya gani. Amma kamar da na ce kwalelin shi, sai ɗan jarida ya tambaye shi, zai yi a je wajen? Bature mai ba da Musa ya ce a me yasa? Ya ce saboda nisan, za a yi tafiyan dubban shekaru kafin a kai wurin. Shi mutumin da suna cikin jirgin da masu tafiyan duka lokaci zai yi su mutu ba ƙarasa wurin ba. Sai ni kuma na sake ce kwalelen su, mu yanzu yanzu za mu yi tunanin Allah ya kawo mana shi a tunani, za mu karanta Alkur'ani, mu karanta hadisi, mun yi imani da sai mu ga abu a cikin tunaninmu, har ma imanin ka in yayi yawa sai ka ji kamar ga ka ciki. A nan kaga gaskiyar magana, in ka ga mutum bai karɓi musuluncin nan ba, to gaula ne. Amma in yana da wayo, wannan musuluncin baganan da annabi ya yi shekaru aru aru, shi kuma annabin nan a labarin rayuwar shi bai yi karatu a gaban wani mutum ba. Da farko farko ma bai iya rubutu ba, rubutu da yaren shi Larabci ma da farko bai iya rubutawa ba, balle a ce wani yare. Kaka aka yi a lokaci ɗaya ya iya karanta rubutu Larabcin nan? Kaka aka yi ya iya, kamar yadda suka ce Alƙur'ani ya ƙirƙiro ne? To idan ya ƙirƙiro ne, ya aka yi ya iya ƙirƙiro Ƙur'ani nan, mutumin da bai iya rubutu da karatu ba, ina ya koya? Duk wanda zai baka, ko makiyan manzo za su ba da labari, ba za su ce maka malamin shi shine malam wani, babu. Ba wani wanda za a nuna maka cewa ya taba zuwa karatu a wajen shi. Kaka ya iya? Waɗannan abubuwan suna tabbatar maka da gaskiyar musulunci. Saboda haka ina baka shawara ka ƙara riƙa musulunci nan da gaske. Rayuwar nan wata rana za ka mutu. In kana son ka mutu ka zama mushe, to kar ka yi musulunci. In ka mutu kai mushe ne. Amma ka yi musulunci, in ka mutu ba ka mutu ba ne, ranka yana nan a cikin rahaman Allah. Gangan jiki dama ƙasa ne, an sa ya zama ƙasa ne, amma ranka yana nan a cikin rahama, kana morewa kuma kana kallon mutanen duniya. Duk abin da ake yi a duniya zai iya yiwa kana gani, kana sanin abubuwa. Sai dai ka dawo duniyan ne babu kai ma. In ka samu rahama baka sha'awan duniya kwata-kwata, baka san ka dawo, saboda wurin wahala ne. Kana zaton wanda ya fita daga fursuna yana burin sai ya komawa idan yana samun daɗi a sauran wurare? Allah ya sa mu gane. Tayyib.
Wa rawahu bi nahwihi al-Mas'udi, Malam Mas'udi ya rawaito wannan hadisin tamkar kamar yanda Ibn Mas'ud ya rawaito daga Asim, daga Abi Wa'il, daga Abdullahi. Qalahu al-Hafiz Az-Zahabi, al-Hafiz Az-Zahabi ne ya faɗi wannan bayanin rahimahullahu ta'ala. Qal ya ce walau turqun, wannan hadisin yana da hanyoyi da yawa. Wa an al-Abbas ibn Abdul Muttalib, daga Abbas dan Abdul Muttalib, dan uwan baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, qal ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo ya ce masahabbai, hal tadaruna kan bayana sama'i wal ard, shin kun san nisan da ke tsakanin sama da ƙasa? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, sai muka ce Allah da manzonsa ne suka fi sani. Qala, sai manzo ya ce bayanahuma masiratu 500 sana, tsakaninsu akwai nisan tafiyan shekaru 500. Wa min kulli sama'in ila sama'i masiratu 500 sana, tsakanin kowane sama zuwa sama da ke gabansa akwai tafiyan shekaru 500. Wa kisfu kulla sama'in masiratu 500 sanatin, kaurin sama, in ka je saman nan, kaurin saman kafin ka huda tafiyan shekaru 500. Wa bayana sama'i sabi' wa sabi'a wal arsh, tsakanin sama ta bakwai da tsakanin al'arshin Allah baharun, akwai wani teku, akwai babban teku a wajen. Bayana asfali wa alahu kama bayana sama'i wal ard, tsakanin saman shi zuwa ƙasan shi zurfin shi kaman sama da ƙasa. Wallahu ta'ala fawqa zalik, manzo ya ce kuma Allah ta'ala yana can saman wancan. Yanzu waye ya ce Allah ke sama? Manzon Allah. To wanda ya zo ya ce Allah ba yana sama ba ne, yana ko ina ne, da wa yake jayayya kenan? Allah ya samu gani. Wala yasa ya khafa alaihi shay'un, kuma babu wani abin da ya kasance yana iya buyan masa min a'mali bani adam, daga ayyukan bani adam. Akharajahu Abu Dawud wa ghairihi, Abu Dawud da waninsa ne suka fitar da wannan hadisin. Yana idan ka iya fahimtar wannan bayanin da kyau, kana sanin cewa girman Allah mai girma da ɗaukaka ya wuce duk yadda tunani ke tunawa. Idan ma mutum ya kallafa ma kanshi ya iya kwatanta girman Allah, to shi ma wawa ne, ya ɗora ma kanshi abin da ba ɗora masa ba. Amma sanin girman Allah, shi Allah ne ya san girman kansa, ba wanda ya sani sai shi. Kuma ba za ka rawaito wani hadisi ka ce annabi ya ce girman Allah kaman kaza ba, taɓa rawaito wannan ko so ɗaya. To kaga gaulayen mutane wasu suna yin subancin nan, wani gaula zai ce maka sun yi kiliya da Allah a wani wuri. Ya zo ya wuce wani lungu, wai sun yi kiliya, Allah ya wuce shi, ya wuce. Sun yi kiliya da shaidan ne ba, wa ina zato wai shi ya yi kiliya da Allah. Ina kai na Allah? Ta ina ne Allah zai zo a duniya? Da ni da na yi ta buga tunani na wannan maganan nasu ta ina ne, wai a cewansu wai a imani ne. Har sun fi annabi imani. Me yasa annabi bai riƙa ba mutane labari cewa Allah yana zuwa duniyan nan ba? Ba za ka rawaito wani hadisi ba ko guda ɗaya cewa annabi ya ce ma mutane Allah yana zuwa duniyan nan suna rayuwa tare. Da ina Allah baya zuwa duniya? Duk abin da yake son ya sani a duniya ba sai ya zo ba. Yana saukowa saman saman duniya. Kullum idan dare ya kai kashi uku na ƙarshe zai sauko a saman duniya. Ya kira na mai kira na in amsa masa. Ina mai roƙon gafara na in gafarta masa. Ina mai roƙo na in bashi. Amma ya zo duniyan kan nan wannan fauko kar ka sa ma kanka wannan wahala. Duk wanda ya ce maka yana ganin Allah ko ya ce ya ga Allah, ya ga shaiɗan ne. Kamar wasu mahaukata ne shekarun baya, wai sun zauna wai a wani zawiya ana wazifa. Wai ranar na Fadima ta zo wajen. Da aka faɗa wani magana ya bani dariya. Wai ranar na Fadima ta zo shine sun faɗi sun susu ne, sun kwakwanta, shauƙi ya kamo. Shine lokacin da ka ce ka ganta, ya ce eh na ganta. Kai ya ce eh na ganta, na ganta. To bi sabilillah an ba aljanna suka gani ba suka gani. Na Fatima an binne ta a Madina ne ba. Yar Annabi sallallahu alaihi wasallam an binne ta a Madina ne ba. To kawai bayan tuntuni an binne ta, sauran mutanen da sun santa da 'ya'yanta da jikokinta ba ta taɓa tashi sun ganta a Madina ba ba. Sai ta zo lafiya. Me kuke da shi?
Don Allah ka ji shirme ba. Me ya za ta zo ta nema a lafiya? Me za a bata? Kuma idan rahama take son ta raba ta ba wa mutane, sai ta rasa wanda za su ba su, sai mutane lafiya. Me wani irin ibada ne ake yi a lafiya haka? Irin wannan maganan, gaskiyar magana, ni ina fahimtan in ba wawa ba, ba wanda za a faɗi masa. Idan kana da hankalinka mai kyau, shi ma mai faɗin magana ya san bai kamata ya kawo maka wannan magana mahaukatan ba. Wannan ba magana masu hankali ba ne. Fi masail, a cikinsa akwai matsaloli. Al'ula, ta farko, tafsir qawluhu ta'ala, fassara maganan Allah mai girma da ɗaukaka da ya ce, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, ƙasa gaba ɗaya damƙar Allah ne a ranar alƙiyama. Asaniya, ta biyu, inna hadhihi al-ulum, lallai waɗannan ilmumukan, wa amsaliha, da masu kama da su, baqiyatun inda yahud, suna nan a wajen Yahudawa, allazina fi zamanihi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawan da suke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yunkiruha, ba su musanta ta ba, walam yata'awwaluha, kuma ba su juya ta su yi mata tawili ba. As-salisa, ta uku, annal hibr, lallai wannan babban malamin, lamma zakara zalika linnabi sallallahu alaihi wasallam sadaqahu, lokacin da ya ambaci wannan ga annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo ya gaskata shi. Wa nazala alqur'ana, alqur'ani kuma ya sauka, bi taqariri zalik, da tabbatar da wannan. Arabiya, ta huɗu, huququl dhahik minhu sallallahu alaihi wasallam, abkuwan dariya daga shi, daga gare shi, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, lamma zakar al-hibr, lokacin da ya ji wannan malamin, ko lokacin da wannan malamin Yahudawan, zakara hadha al-ilm al-azim, ya abaci wannan ilimin babba. Al-khamisa, ta biyar, at-tasrihu, bayyanarwa, bi zikr al-yadayn, cewa Allah ta'ala yana da hannuwa, wa anna samawat fi yad yumna, Allah zai tattara sammai duka a hannunsa na dama. To in ka ce Allah ba shi da hannu, gashi annabi ya ce Allah yana da hannu, maganan wa za mu ɗauka? Wal ardin fil yad al-ukhra, a ɗaya hannun kuma akwai sauran kasai duka Allah ta'ala ya tattara ya riƙe. As-sadisa, ta shida, at-tasrihu, bayyanarwa, bi tasmiyatiha ashimal, Allah ya kira hannun, ko annabi ya kira hannun da cewa hannun hagun Allah, ya ce hannun daman Allah. As-sabi'a, ta bakwai, zikirar jabbarin, ambaton masu taurin kunne, wa mutakabbirin, da masu girman kai, inda zalik, yayin wannan. As-samina, ta takwas, kaulu, maganansa da ya ce, ka khardalatin, kaman ƙwayar komai ce, fi kafi ahadikum, a tafin ɗayanku. At-tasi'a, ta tara, izamul kursi, girman kursiyun Allah, kujeran mulkin Allah, binisba ila sama, idan ka kwatanta su da sama. Al'ashira, ta 10, izmatul arsh, girman al'arshin Allah, binisba ila kursi, yanda yafi kursi girma. Alhadiya ashara, ta 11, annal arsh ghairar kursi, al'arshin Allah ba kursi ba ne, walma kuma ba ruwa ba ne. Abin nufi a nan, yana son ka gane, kana zuwa fada, in ka taba zuwa fada, a fadan sarki ai akwai kujera, akwai kuma wani tudu da yake hawa ya zauna. To wannan shine kujera, wannan tudun shine kamar al'arshi kenan, al'arshin sarki. Amma na Allah ba haka ba ne. Kuma kar a kira na sarki al'arshi, saboda rashin kunya ne. Na Allah ne al'arshi, na sarki wani abu daban ne. An je an gina ƙasa ne kawai an sa mishi da ruma. Na san na wasu sarakuna ma bayan an gina sa sai a yi musu, sai a nemi fatan zaki ko da misa sai a shimfiɗa. To me ya hikiman shi oho? Shi sarki ma da misa ne ko zaki ne ho, ko shi mutum ne ho, shi ya sani. Tayyib. Asamina ashar, asaniya ashara, ta 12, kan bayana kulla sama'in ila sama'in, nawa ne nisan da ke tsakanin wata sama zuwa wata sama. Asalisa ashara, ta 13, kan bayana sama'i sabi'a wal kursi, nawa ne nisan da ke tsakanin sama ta bakwai da kuma kursiyun Allah. Arabi'a ashara, ta 14, kan bayanal kursi wal ma, nawa ne nisan tsakanin kursiyun Allah da kuma ruwa, wato teku. Asadisa ashara, ta 16, Anna Allah fawqa al'arsh, lallai Allah yana birbin al'arshi. Wannan shine abin da Alqur'ani ma ya tabbatar. As-sabi'a ashara, ta 17, kan bayanan sama'i wal ard, nawa ne nisan da ke tsakanin sama da ƙasa. As-samina ashara, ta 18, kasu kulla sama'in 500 amin, kaurin kowane sama ya kai tafiyan shekaru 500. At-tasi'a ashara, ta 19, annal bahr, lallai wannan tekun, allazi fawqa samawat, wanda yake saman sammai, asfalahu wa alahu, ƙasansa da kuma samansa, nisansa 500 amin sanatin, nisan shekaru 500 ne. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya na Allah ne ubangijin halittu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad. Allah ya daɗa tsira da aminci ga shugabanmu Annabi Muhammadu, ala alihi, da mutanensa, ajma'in, baki ɗaya. Littafin nan ya kai. Allah ya ba mu lada, ya karɓa mana, ya karɓi ayyukanmu kyawawa, ya ba mu aljanna.